Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home. Ku danna subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 53 tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. Karfe 8 da mintoci 13 ta jiyo shigowar motarsa. Tashi ta da buɗe ƙofar falo, tana tsaye iso ya ware hannayensa alamar ta shigo. Sai ta juya zuwa cikin falon, rufa mata baya ya zauna saman kushin. Ya ware hannayensa cikin cewa, "Wash, neman samun zuwa mataki na gaba da wuya yake." Sanda dawowa ta fita cikin ajiye ƙaramin tire mai ɗauke da drinks da ruwa. Yauwa, sannuwar gidan Muhammad Mahi, da fatan na same ki lafiya. Lafiya lau, masha Allah. Ka jiƙa makoshinka, ta ambata bayan ta zuba masa drinks ɗin a kofi tare da ruwa. Kallon tebul ɗin ya mai da dubansa kanta. Sakar masa murmushi ta nufi bedroom ɗinsa. Bai bi ta kan ruwan ba, ya bi bayan ta cikin sassarfa. Bathroom da ta shiga ta haɗa masa ruwan wanka ta fito, ta same shi zaune gefen gado. Ga ruwan wankan can. Na koma agwagwa ne? A'a fa, ta furta cikin saurin cikin sanyin dariya. Laila, zo nan. Ja baya ta cikin yamutsa fuska. Ɓata rai yayi ganin abin da ta yi. Na ce ki zo nan ko? Da Allah ya yi ka so yin wankan tukunna. Shiru ya zuciyarsa na harba gano manufarta. Laila, yanzu dan na ji zance wurin Fatima shine ba za ki yarda na raɓe ki ba sai na yi wanka? Ni fa ba haka nake nufi ba, kawai na ga ya dace kai wankan ne. To ba zan yi ba. Ai shikenan, idan ka fito abincinka na kan dining. Good night. Kafin ya sake magana har ta fice da sauri. Babban magana, lalle yana da jan aiki a gabana. Ƙyanƙyami dan kawai na fita zuwa wurin Fatima. To wannan idan na kwanta tare da ita ba za a bari na ganta ba kenan. A gaskiya da matsala, wannan kishin naki Laila ya wuce misali, dole nake rage shi gudun faɗawa halaka. Da sauri ya fice zuwa ɗakinta ya tura ya ji sa a kulle. Wayar ta ya kira, sai da ya kira sau biyu sannan ta ɗaga. Ki buɗe min ƙofa ko ranki ya ɓaci. Ai na yi ma sai da safe ko? Ta ƙara furta kalma ba tare da kin buɗe ƙofar nan ba, wallahi sai na hukunta ki. Na ban mamaki. Kashe wayar ta ba jimawa ta ji ya buɗe ƙofa ya shigo. Tana tsaye idanunta sun canza kala alamun kuka ta. Wannan abin da kika ba shine mafita ba a gare ki. Na san nuna kishi ga abin da kake so halas ne. To amma naki baya cikin tsarin musulunci, don haka ki natsu, bana son shirme. Kada garin kishin ki ki janyo mana masifa. Kishi dai kishi ne, to ba sai ka kishi dai kishi, to ba sai da ƙauna ake kishin ba. Da kana ce kana ta ambatan kalma. Fisgo ta ya matsa jikin bango, ya nemi ɗora bakinsa a nata. Ta kau da kai, sakin ta yayi ta sunkuyar da kai. Wallahi ba zan yi kafara ba, ƙarya kike yi da kike cewa baki sona. Ni kam yaya barci nake ji. Fito ki ciyar da ni. Kallon juna suka ya tsare gira tare da ficewa ɗakin. Bayan sa biyu don ta kasa samun ƙwarin gwiwar bijire masa. Kamar yadda ya nemi hakan ta yi, wato ba shi abinci kamar ɗazun. Za ta bar wurin bayan ya ƙoshi ya dakatar da ita. Zauna da baki ke man. Na ƙoshi. Kina son na saba miki kenan. Girgiza kai yayi ya murmusa tare da soma zuba abincin. Bayan da ta yi haka ya tsare ta sai da ta ci rabi sannan ya ƙyale ta. Falo suka dawo, ya rage kayan jikinsa. Ya ajiye sama kushin, ta ɗauka da sauri ta shiga ɗakinsa. Dama da biyu ya yi hakan. Ya san ba za ta bar shi a falo ba sai ta kau da shi. Ta juyo kenan za ta fito ta faɗa ƙirjinsa. Yaya ka bani tsoro? Haka shine hukunci mai ƙyanƙyamin miji akan wani dalili mara tushe. Ni ɗin ke ƙyanƙyamin ka? Eh, ko sharri ne miki? Ni kan ka bani hanya na wuce. Bi ta kaina idan zaki iya. Wai yaya, me yasa duk in kana buƙatar kaɗaicewa da ni sai ka janyo mun yi tsiya? Wannan ke ce silar komi, amma ni na fi ki son mu kasance tamkar Romeo da Juliet. Ko in ce ki tabbata a lailanki, ni kuma na koma Majnun, domin dama ina ji a jikina na so mu haukacewa a sanki. Kin ga in na koma Majnun sunar ya dace da ni ko? Bata san sanda ta murmusa ba saboda kalmar haukacewa ya bata dariya. Ya shammace ta ya cafki bakinta. Duk yadda ta so bore masa kasawa ta domin ta yarda ita ma tsotso da shafan jikinta ke muradi sama da kwanciyar aure. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 2 na dare, Mahi da Laila kwance saman bed sun rufe da duvet. Ba barci suke yi ba, amma sun yi lum, ba wanda ke motsi sai na fitar numfashi. Jin Laila ta so mu sauke numfashinta, numfashin barci, sai Mahi ya tura yatsarsa cikin kunninta. Ta farka da sauri, mai da kai wani gefen ta ta koma barci. Nan ma ya kuma tashinta sai ta koma jikinsa ta kwanta. Still bai ƙyale ta ba sai da ta tashe cikin murya na dab da kuka ta ce, Yaya, me kenan? Me kenan? Sanar da ni magana da kika ce sai mun zo gida. Ka bari gari ya waye mana. A'a, yanzu nake son jin ko me. Tura baki ta ya tsira mata ido cikin ƙarancin hasken da bai wadaci ɗakin ba. Kau da kai ta sauka daga gadon ta nufi bathroom. Ta ɗan jima a ciki sannan ta fito ta kunna full light ta zauna saman kujerar mirror tana goge sumarta da ke ɗigar ruwa. Kawo na taya ki tunda kin yi min wayo, kin yi wankan ki kin bar ni. Tafi ka samu tsarki ka zo mu yi zancen tunda ka hana ni barci. Ko nan sai ja suka kalli juna ta cikin mirror suka murmusa. Ya lashi gefen cheek ɗinta ya ce, "I love you, Laila." Ture kansa ta matsa ta jona dryer. Waya kalmar nan ta yi wa harshen ki nauyin furta min, alhali ina kallon ƙaunata a idanunki da ayyukanki. Baka gano daidai ba yallaɓai, an kuma ƙauna ita ce ita aba ce da bai zama dole a bayyana ta ba, musamman ga wanda yake da rauni a fagen. Me kalman ki ke nufi? Ni ke da rauni a ƙaunar ki kenan? Kusa haka, kaga bai dace na haukata kaina a abin da na san ba nawa ba ne ba ni kaɗai ko? Laila, kishi ko? Ƙarshen zancen ka kenan, dama na sani. Bari dai yanzu mu yi zancen da ya kamata. Kallo ta raka bayan shi da shi, ta ja siririn tsaki tare da tura yatsunta cikin sumarta. Dole na ci gaba da na mallakan kaina, ko da kuwa ƙaunar ka zai min illa ne. Ba zan taɓa furta maka kalmar ina son ka ba yam. Tana nan zaune ya fito ya ɗauko musu kayan barci suka sanya. Ya koma ya zubo yogurt a babban kof. Ita ta soma sha ya miƙa masa. Ya shanye. Sannan suka koma saman gado. Laila ta riƙo hannunsa ta saka na da ciki. Suka tsira wa juna ido. Zuwa can ta soke numfashi ta ce, "Yaya, ina bayan aurenka, amma bisa sharaɗin idan ka amince in sanar maka." Ina sauraron ki. Ta yi shiru saboda ita kanta lamarin na yi mata nauyi ambata. Feel free, uwar gidan M, sanar min kawai, zan fahimce ki da yardan Allah. Ka tabbata ba za ka ƙi aminta da lamarin ba. Ka tabbata ba za ka ƙi aminta da lamarin ba. Insha Allah dear, just tell me. Sun kai da kai ta ce, ba za ka haɗa mu gida ɗaya da Fatima ba. Ka amince? Eh, ya amsa tare da matse hannunta da ke cikin nasa. Rinza ido ta ci gaba da cewa, daga ranar da ka aure ta, kusancin mu zai ja baya sosai. Ma'ana za mu zama ni da kai sai gani daga nesa, ko kuma neman ladar mu ya koma sai an saka kwando. Hasashe na ya tabbata dai. Kana tare da ni kuwa? Da sauri ya saki hannunta yana binta da mugun kallo. Ka amince? Ko da yake ma ba zaɓi nake yi baka ba. Dole ne a cikin biyun nan a yi ɗaya. Ta ambata cikin murmushi. Akan wani dalili zaki ambato abin da ba zai taɓa yiwuwa ba? Ba na son wasa da lafiya na ne, domin na tabbata idan Fatima ba ta ɗauke da HIV to ba ta rasa infection ba. Kaga dan na ambata haka bai zamo aibu ba. Wani sako kika turo min ɗazun? Kai min afuwa. Na bar sake aibata Fatima. To me yasa yanzu kika kasa cika abin da kika faɗa? Ban aibata ta ba, na sanar maka da abin da na yanke ne akan zamantakewar mu. To shikenan, zan ga wanda ya isa ya saka na amincewa shirman banzan nan naki. Tam hakan yayi mam, amma ka sani ba zan canja magana ta ba, sama da ko da sama da ƙasa za su haɗu. Kin raina ni ko Laila? Ni ban raina ka ba, kawai ina sanar ma da abin da ke raina ne. Sannan ina ji da gani ba zan yarda da kashe kaina ba. Juya mata baya yana kokowar korar ɓacin ran da ke cinsa. Sauka dai ta fice zuwa ɗakinta, yana jin ta bai dakatar da ita ba saboda yana buƙatar kaɗaici. Barci ɓarawo ne kawai ya ɗauki Mahi, yayin da Laila ta yi nata hankali kwance domin ita ta daina bari lamarin Fatima yana damunta. Washe gari bayan sun gama breakfast wanda suka gudanar cikin sakewa da juna tamkar wani abu bai haɗa su daren jiya ba. Ya ɗauki briefcase nasa ya iso gabanta ya ce, "Yau ba za ki shiga asibiti ba ne ba?" "Eh, zan huta saboda ina jin sanyi. Wataƙila zuwa yamma na leƙa." Riƙo hannunta ya miƙe ya rungume ta. A gefensa yana kallon fuskarta, ita ma nasu take kallo. Ko na girma ne? Anya ban jin hakan saboda alamun time ɗin. Ok, insha Allah yana tafiya zan jefa ƙwallo cikin raga. Oh, ta ambata cikin kauda fuska. Ko baki son mahaifi mai kama da ke? Waro ya ta ya murmusa tare da sauke mata sun ba a gemu. Ta langame kai a shoulder nasa ya janye dan kwalin kanta. Ya tura yatsunsa cikin sumar ta ce, "Mu je na baki abinci tunda abokin hawayya na yana tafi, kada ya bar ni da ƙwawan abin." Idanunta ta limshe ce, "Marata na min ciwo, ba zan iya cin food ɗin nan ba. Ka yi haƙuri don Allah." Na yi, amma ina son ki ma ki cire damuwa. Ina son ki cire damuwa, zancen jiya ya zama tamkar zubar ruwan sama.
Bi ma'ana tamkar baki furta shi ba. Ya wuce kenan, saboda ba abu ne mai yiwuwa ba, domin ko da na amsa miki da bakina, na tabbata gangan jikina sai ya karyata ni. Yaya kenan. Serious, ban san sake jin kalman ya kuma fitowa a bakin ki, domin ni kaɗai na san wace ce ke. Wallahi ina fargaba kada na zamo mai tashi da sashi ɗaya ranar kiyama. Me kake nufi? Ina jin tamkar ba zan yi adalci a tsakaninku ba, domin na amince ke ɗin ta daban ce. Samun irin ki a cikin dubban mata sai an tona. Yaya ka daina yaudara ta da kalmanka da suke iyakacin fatar bakin ka, domin inda ni ɗin haka ce a gare ka, tabbas da ka janye maganar ƙarin aurenka cikin rayuwarka. Ba za ki gane ba a wani mataki nake. Ba za ki gane a wani mataki nake ba Laila, amma na san kin san girman alƙawari da kuma azabar da Allah ya tanadar wa marasa cika shi. Shikenan, na yarda da kai, ka cika alƙawarin yaya. Na gode da kika fahimce ni, da fatan wannan shine janyewar kalamanki. Ba shi ba ne ba, domin na san yanci na. Ba zan taɓa yarda rayuwata ta lalace ba. Kai dai da ka ji ka gani sai ka ji. Sai raka ka da addu'a. Laila, me yasa kin fiye kafiya ne? Ka fi ni kafiya yaya. Dariya ya kaɗa ya riƙo waist nata ya murza babban yatsarsa. Yaya, ka tafi ofis, kada ka makara. Zan zauna jinyar matana. Rahama za ta yi komi tare da taimakon Musa. Ita ma ba za ta je ofis ba, ta sanar min da hakan jiya. Jikin nata ne ya motsa kenan? Ina jin shi ne. Allah ya bata lafiya. Amin. Ban ga ta zama ba, bari in wuce. Take care. Insha Allah. Sakin ta ta koma ta zauna har ya kai ƙofar fita ya dawo ya tsaya a gabanta. Kallon sa ta murmusa tare da miƙewa ta amshi breakfast ɗin hannunsa. Ta yi gaba ya biyo bayanta. Ina jefa masa zancen tsokana ganin yadda mazaunanta ke motsawa. Bata kula shi ba har suka isa wurin motarsa, ta buɗe masa front seat ya shiga ya zauna, ta riko fuskarsa ta sake masa kiss a goshi. Za ta janye jikinta ya cafko nata fuskan yi mata kiss a lips tare da zuba mata saliva nasa akan lips. Idanunsa take kallo, baki ta ture dan ta ƙi yadda saliva ɗin ya shiga cikin bakinta.
To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.